Leƙa mu gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasantuwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, tasha Alwilaya TV Hausa, wanda take nishaɗantar da ku, take faɗakar da ku. A yau ma mun dawo shirin da ke zo muku shiri kai tsaye na ranar Asabar, shirin Muleka Mu Gani, wanda malam ke bayani akan makiya Ahlul Baiti alaihi salam da suka rufe falalolinsu da kuma abinda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi na abisu, kuma su ne abun bi. A yau ma dai kada ku manta muna tare da babban malamin namu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, wanda zai yi bayani a cikin shi insha Allah. Algabata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkamu da haka insha Allah. Yan uwa, kada ku manta za mu je mu dawo zuwa ga hutun da ƙaramin lokacin da muke zuwa insha Allah. Idan muka dawo za mu miƙa ku zuwa ga malam domin mu ji abin da malam ke ɗauke da shi a yau ma. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwa, barkamu da dawowa a cikin wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gani, wanda wancan satin idan ba ku manta ba malam ya kammala bayani akan ka'ida nan da aka kyarkyara aka dangana ma addinin musulunci, kafo amma shajara bainahum, a kame dukkan abubuwan da suka gudana tsakanin sahabbai ka a faɗi, domin kada gaskiya ta fita, mu san wane ne waɗanda za mu bi, waɗanne ne wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce mu da mu bi su. Bayan malam ya kammala ya shiga wata musiba ko wata ka'ida kuma ta biyu, ko in ce wani bayani nan da suka yi, yayin da malam ya kawo muna ɗaya daga cikin ahli sunna bayanin da ya yi akan abubuwan da ya ce shi wannan ahli sunna akan abubuwan da ke gudana na maganan kwaskwarima, tunda waɗancan ya gagara, to ga wata ka'ida kuma ta ayi kwaskwarima, abubuwan da aka faɗa na kuskure a yi ƙoƙari a goge su. Kan in cika ku da surutu, zan miƙa ku zuwa ga malam domin jin abin da malam ke ɗauke da shi insha Allah. Ta fatan za ku biyo mu domin zuwa ga malam. Algafata malam, barkamu da warhaka, to bismillah.
Barka ka dai Malam Yusuf.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Yusuf, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, muna ƙoƙari ya zama cewa mun je ya zuwa ga ƙa'ida ta huɗu, ko kuma mu ce hanya ta huɗu ko salo ta huɗu, wanda kuma muke ƙoƙarin ya zama shine abu na ƙarshe da za mu yi ishara da nuni ya zuwa gare shi a wannan muƙaddimar da muke yi, wacce za ta ba mu dama mu yi ma Ibn Taimiyya raddi akan abubuwa ko kuma gyaran fuska in sahhat ta'bir akan abubuwan da ya faɗi akan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha. Kamar yadda muka faɗi, asalin yin muƙaddima ɗinmu ba wai muna yin muƙaddima ba ne saboda kawai gyaran fuskan da za mu yi ma Ibn Taimiyya nan gaba akan abin da ya faɗi akan As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ba, bal wata shimfiɗa ce ga duk wani mutumin da yake so ya yi bahasi akan Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am.
A zaman da ya gabata a gurguje mun yi ishara da nuni da cewa insha Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya shafi kaffa amma shajara bainahum, mun a iya daidai gwargwadon abin da ya dace da wannan bahasi din za mu takaita ya zuwa gare shi. Wala Allah wata rana wasu daga cikin masu gabatar da jawabai a wannan tasha din ta Alwilaya za a iya zuwa a yi bahasi akan asasin ita ka'idar kaffu, yaushe aka kirkire ta, wa ya fara.
Magana a kanta, su wane ne masu rawwajawa da yada wannan ka'ida ɗin da duk wani abu da yake da alaka da wannan ka'ida ɗin.
Wannan ka'idar.
Illa kawai saboda kar ya zama mun yi ta tafiya, musamman akwai abubuwa da yawa nan gabanmu, za mu wadatu da abin da muka faɗi.
Wanda za a yi basa.
Allahumma illa sin akwai wani mai gyaran fuska akan abin da muka faɗi, wala Allah sakamakon gyaran fuska shi ya zama cewa mun sake ishara da nuni ya zuwa ga wasu abubuwa. Wa illa in ya zama ba wani gyaran fuska ko iskali, wala Allah za mu wadatu da wannan. Amma abu na gaba, hanya ta gaba da suka yi ƙoƙari shine kau da kai ya zuwa ga waƙi'u da abin da yake a doron ƙasa. Ya zama an ginu akan asasin wani abu da baya da samuwa a doron ƙasa. So da yawa, kamar yadda masana suka sani, musamman masana halayyar ɗan adam, a lokacin da ɗan adam ya samu cewa yana fama da wani ƙulli ko kuma wata damuwa ta rayuwa, kuma a lokacin da ya zama yana fama da wannan damuwar baya so ya yi la'akari da abin da yake aukuwa, abin da yake hakikatan, abin da yake a doron ƙasa, abin da yake waƙewa, abin da yake reality ne, baya so ya yi aiki da shi. A bisa ɗabi'a wannan ɗan adam ɗin zai zama cewa yana fama da wata cuta wacce yana da buƙatar ya nema mata Mafita.
magani. Na'am na'am
Bari mu buga misali saboda abin da nake so in faɗi ya zama ya bayyana. Musamman ma da ya zama, Malam Yusuf, irin wannan cutar za ka ga al'umma, tare da dukan girmamawa, al'ummar mu suna fama da irin wannan cutuka ɗin. Wala Allah, bari mu buga misali cewa akwai wani mutumin da yake aiki na gudanarwa. Kila yana aiki ne na ofishi. Wannan mutumin ya tsara rayuwar shi ne ga baki ɗaya akan asasin wannan aiki ɗin. Amma a lokaci ɗaya bai zo ya yi tsari wanda zai ba shi tabbaci, zai lamunce mishi cewa eh, wannan aikin nashi zai kai ya zuwa ga nasara ba. Wanda a bisa ɗabi'a, tunda aiki ne na gudanarwa, matuƙar yana so ya kai ya zuwa ga hadafi da natija, yana da buƙatar ya zo ya yi tsare-tsare, tsare-tsaren da za su kai shi ya zuwa ga wannan hadafi ɗin.
manufar da Sosai da gaske kuwa.
So sai ya zama cewa wannan mutumin da muka kaddara bai yi tsari na a zo a gani ba wanda zai lamunce mishi kaiwa ga muradu da hadafofi na wannan ofishin nashi. Abu na biyu, abokanan aikin shi ba wata mu'amala ta Allah da Annabi da take haɗa shi da su wacce za ta taimaka gurin ci gaban ofishi ɗin. A lokacin da wannan mutumin ya samu matsala, a bisa ƙa'ida ta rayuwa, ya kamata ya zo ya duba menene ya kawo wannan matsala ɗin.
Gaskiya ne.
Da zai zo ya kalli haƙiƙanin al'amari, zai gano cewa dalilan da suka sabbaba shine na farko, bai yi tsarin da zai sa ya kai ya zuwa ga hadafi da natija ba.
Kwarai da gaske.
Na biyu, bai yi ta'amuli da gogayya da abokanin aikin shi ba wanda za su taimaka mishi ya zuwa ga wannan natija ɗin.
wanda za su taimaka mai zuwa isa Sosai kuwa.
Wannan mutumin ya zama cewa ya yi lissafi, sai mu ce wannan lalle wannan mutumin ya zo yanzu ya kalli menene yake a doron ƙasa.
Gaskiya.
Kuma irin wannan mutumin shine wanda zai iya gyara kuskuren shi nan gaba, ko da ko ba wannan ofishin ba, a wani ofishi in ya je zai ɗauki darasi daga menene abin da yake a doron ƙasa.
Sosai kuwa.
Amma in ya zama cewa kalla ya kau da kai daga abin da ya auku a doron ƙasa, wani a bisa ɗabi'a dole yanzu rashin nasarar da ya samu ya ƙirƙira mishi mafita.
Eh, sosai kuwa.
Wala Allah ya ce kila wane da wane ba sa son shi, wane da wane suka yi kaza, ko kila la akalla ofishi na sama shine baya son aikin wannan. A bisa ɗabi'a yana fama da wata ƙoƙoda da yana da buƙatar ya nema mata menene? Hannu.
Mafita, gaskiya, sosai kuwa.
Kuma wannan ƙoƙodar da zai nema mahalli da mafita, tunda ya kau da kanshi daga waƙi'u, duk wani abin da zai ƙirƙira ɗayan biyu ne: ko dai ya zama abin da yake fatar a ce ya auku ne, ko kuma ya zama ƙaryayyaki ne zai ƙirƙira. Wani abu ne dai da in ka lalaba a doron ƙasa za ka tarar da baya da samuwa. Wannan masu kallon mu Ga duk mutumin da yake kallon rayuwar mu ta yau da kullum, sawa'un da masu maganar addini da waɗanda ba sa magana addini, za ka ga cewa akwai mutane da dama da suna rayuwa a duniyar mafarki ne.
Ƙwarai da ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Muna fata ne, amma da za su kalli abin da yake a doron ƙasa da me suke da shi a doron ƙasa, za ka fahimci cewa lallai rayuwarsu da usulubinsu ko kuma abin da suke faɗi ya ci karo da abin da yake a doron ƙasa.
Eh. Ya ci karo da awaka. Na'am.
Waɗannan malaman sun tarar da cewa matuƙar za mu kalli menene ya auku a ga magabatanmu, akwai buƙatar mu canza aƙida, mu canza hukunce-hukunce, mu canza duk wani shakal uwa uba.
Mm. Eh. Na'am.
Kawai in yi a kulase, a dunkule, in yi kulasa ɗin magana a dunkule, muna da buƙatar mu canza gurin da za mu karɓi addininmu.
Mm. Mm. Gaskiya. To wannan kuma shi.
Wannan yasa suka ga akwai buƙatar su kau da kai da abin da ya auku, su zo su rayu a duniyar mafarki, saboda suna fama da wani ƙulli na rayuwa da kuma su yanzu ba a shirye suke su buɗe idanunsu su kalli menene ya auku ba.
To. To.
La la la, kawai insha Allahu a tafi.
To.
Saboda haka sai suka zo suka ƙirƙiran ma kansu wani aiki cewa wannan abin da ya auku a doron ƙasa, tare da cewa ba daidai ba ne, amma yanzu za mu zo mu nema mishi mafita.
Eh. Kuma mafita. Kuma an san ba daidai ba ne.
An san cewa ba daidai ba ne, amma za mu kau da kanmu daga waƙi'u, za mu kau da kanmu da abin da ya auku a doron ƙasa.
Mm. To. Mm.
Insha Allahu za mu zo mu gina rayuwarmu da aƙidarmu ko mu gina addininmu akan asasin abin da in ka kalli abin da ya auku a doron ƙasa bayi da wani madogara ta asasi face mafarki da ina tsammani, wala Allah in sa hatta abir mu ce da kyautata zato.
Mm. To.
Amma akwai wani abu a doron ƙasa wanda za ka iya dogaro da shi mai ƙarfi? Babu.
Babu. Na'am.
Wannan yasa suka zo duk wani abu da ya auku suka yi mishi kwaskwarima da gyaran fuska. A gurin kwaskwarimar da gyaran fuska su waye gari suna sauke karama da muƙamin alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kuma yan uwa masu kallon mu, duk wani da za ku ji yana ƙoƙarin kare magabaci ya sauke muƙami na alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, babu shakka babu kokwanto yana rayuwa ne a duniyar mafarki.
Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Mafarki. Na'am.
Amma ba zai iya dawowa ya rayu a abin da yake a doron ƙasa ba.
Wannan.
Me yasa?
Na'am.
Saboda in ya rayu a doron ƙasa, wannan magabacin da yake so ya nema ma mafita ba zai iya nema mishi mafita ba.
To. Ba zai iya ba.
Saboda haka akwai buƙatar ya tashi daga duniya ta haƙiƙa wacce yake rayuwa da ita a doron ƙasa ya shiga duniyar mafarki.
Na'am. Mm. Ya koma wata. To.
Wannan kuma musiba ɗin, abin da ya sa na wasu a bayanin, musiba ce da za ka ga al'ummar mu ba wai iya akan addini suke ɗaura al'umma akan wannan ba, har a rayuwar mu ta yau da kullum.
Mm. Kuma malam, wasu lokaci su malaman sun fahimci abun kuma suna tafiya a kan shi. Amma sai ka ga wasu kuma wanda su gashi suna iya rayuwar ta malaman, amma su dama ba san inda suke tafiya ba.
Wannan musiba, wannan shi yasa su masu wannan ra'ayin suka sa wasu jayayyakin layuka, suka za wasu layuka jajajaki in sa hatta abir jajaye, suka hana al'umma tsallakawa.
Mm. Mm. Eh. Eh. To, yadda za su iya gano.
Wanda yake sa suke kar ka karanta kaza, kar ka saurari wane, kar ka yi kaza, kafiri ne, a kashe shi, wa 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 ila akiril qa'ima.
Mm. Eh.
Me yasa? Saboda sun san shi wannan wanan da suke cewa zai sa ɗan adam ya dawo ne ya kalli me ya auku a doron ƙasa.
Mm. Ɗan adam ɗin shi. Mm. To, shi yasa.
Wannan kuma ba wai iya abin da ya shafi bahasin mu ba, yan uwa masu kallon mu, wannan ka'ida ce.
A gaskiya ne sosai.
Shi yasa duk wani da yake rayuwa a duniyar mafarki, aka samu wani yana magana ko a rayuwa ce ta yau da kullum, yana so al'umma su dawo su kalli me yake aukuwa a doron ƙasa, zai mayar da shi abokin faɗa.
Eh. Sosai.
Zai yi ƙoƙari ya tuhume shi da tuhumomi sun kai 313.
Mm. Sosai.
Amma menene yake aukuwa a doron ƙasa? Ko haska mana wannan ibarar ta wannan malamin sunna ɗin. Ya ce annama waqa'a baina sahabati min al-muharabat wal mushajarat ala wajhi al-mastur fi kutub at-tawarikh wal madhkur ala alsinati ath-thiqat يدل بظاهره على أن بعضهم قد حاد عن طريق الحق وبلغ حد الظلم والفسق Wa kana al-ba'ith lahu al-hiqda wal-inada wal-hasada واللداد وطلب الملك والرئاسة والميل إلى اللذات والشهوات، إذ ليس كل صحابي معصوما ولا كل من لقي النبي صلى الله عليه وسلم بالخير موصوما.
Na'am.
Menene ya auku a doron ƙasa? Yake cewa abin da hakika abin da ya auku tsakanin sahabbai na yaƙoƙi da garda da miki da jaye-jaye da saɓani da cece kuce akan daidai da abin da magabata suka dawwana mana suka aje, akan abin da amintattu suka naƙalto mana, matuƙar za mu yi la'akari da abin da yake a doron ƙasa, zahirin shi yana nuna cewa wasu daga cikin magabatanmu sun tashi akan hanya madaidaiciya, sun sauka akan layin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ya dora mutane.
ya aje. Subhanallah.
Ya ce wasu sun kai haddi na zalunci, ya ce wasu sun kai haddi na fasikanci. Wala Allah, tambaya ta asasi, me ya jawo waɗannan magabatan namu su yi wannan? Ya ce abin da ya sabbaba musu wannan matsala, daga ciki akwai hikidi, akwai ƙiyayya da gaba mai tsanani, wal'inad, akwai waɗanda taurin kai ne, ba sa so su sallama ma gaskiya, wal hasad, akwai waɗanda hasada ta sa su, akwai waɗanda mulki suka je nema, akwai waɗanda shugabanci suka je nema, akwai waɗanda suna so su more rayuwarsu ta duniya ne, su biya sha'awoyin da suke da shi. Ya ce wala Allah, mai karanta wannan littafin ya yi mamaki. Ya ce ba mamaki, saboda dama ba kowanne ne da ya karɓa sunan sahabi ba sunan shi ma'asumi ba.
To, in ji shi malamin.
Ba kuma duk wanda ya haɗu da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ba wata ƙa'ida ce zaunanna dole ya zama abin da zai gangaro daga gare shi na kirki ne. Ba mu da wannan ƙa'idar. Ƙa'ida shine mutane ne kamar kowa, kamar yadda a zamanin nan akwai bayan Allah, akwai waliyai, haka wancan zamanin akwai shaidanu, haka wancan zamanin akwai fasikai, haka wancan zamanin akwai azzalumai, haka wancan zamanin.
Sa sosai.
Wannan shine menene abin da yake a doron ƙasa da waƙi. Amma malamai sun yi la'akari da wannan waƙi ɗin da abin da yake a doron ƙasa, yake cewa kalla. Ku haska mana ibarar shiga shi nan da jan rubutu. Ya ce illa annal ulama'a li husni zannihim bi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ذكروا لها محامل وتأويلات بها تليق، وذهبوا إلى أنهم محفوظون عما يوجب التدليل والتفسيق صونا لعقائد المسلمين عن الزيغ والضلالة في حق كبار الصحابة، سيما المهاجرين منهم والأنصار والمبشرين بالثواب في دار القرار. Yake cewa illa sai dai malamai sun tsaya sun yi la'akari da abin nan da yake a doron ƙasa, waƙi'u da reality. Ya ce kalla, sai suka zo da wata ƙa'ida, kyautata zato. A me suka aza zaton su? Haka kawai malam, mutum yana kallo ga waƙi'u, matsalar shi shine bai da tsari, sai ya zo ya ce in ana so a cimma natija akwai buƙatar a yi ikhlasi. Wallahi maulana, da za a shekara miliyan 2 ana ikhlasi, wannan duniyar Allah ya tsara ta ne ka yi tsari, in ka yi tsari ka kai ga natija.
A sosai.
Sosai aka ƙi yin tsari. Wallahi Da komai a zahiri za a ce ikhlasi abu ne mai kyau, amma za a kai ga natija?
Sosai kuwa.
Kalla. Shi yasa duk mutumin da yake a yi ikhlasi amma baya da tsari, ɗan uwa masu kallon mu, alhaqqu wal insafu, wannan ba fa Allah yake wa aiki ba, yana wa masalihu ɗin kan ƙashin kanshi ne aiki. Wa illa ba a yi ma Allah aiki akan hargido da hatsaniya babu tsari.
A gaskiya babu.
Kawai wannan makami ne da yake so ya cimma muradinsa a ƙarƙashin su. Kana magana sai ya ce wa ai wani bai da ikhlasi malam. Sai suka zo malaman nan suka aje waƙin, suka zo suka kirkira a kyautata zato. Kana magana sai Allah ya ce a kyautata zato. Wallahi kuma Allah da ya ce a kyautata zato sai ya ce mu rufe idanun mu kar mu kalli me yake a doron ƙasa.
Ai ba ma zai ba.
Shikenan Malaman nan suka zo suka kauda kansu da abin da yake a doron ƙasa da sunan menene? Kyautata ma sahabbai zato.
Kenan duk abin da suka yi na waƙi To.
Kawai a kyautata zato.
Wallahi malam, shi yasa har yau al'umman musulmi masu wannan banɗikin malaman, har duniya ta tashi al'ummar musulmi ba za su daina shan wahala a hannunsu ba.
A gaskiya.
Saboda za su sa su su rufe idanunsu, su ki kallon me yake a doron ƙasa, su ƙirƙiri wasu anawin da sunan addini, su ƙirƙiri wasu sunaye, ikhlasi, kyautata zato, kai wa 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 ila akhiral qa'ima. Har yanzu a wannan zamanin muna shan wahala.
A gashi nan kuwa.
Mutum ɗaya zai zo ya hargitse lissafi.
Kwarai da gaske.
In ana magana a ce wai matsala shine wai ba ikhlasi. Wallahi maulana, marasa ikhlasin in aka yi tsari su kansu za su wayi gari suna da ikhlasi, malam.
To ai shi tsarin ma malam, ai shine ikhlasin, ka tsara kuma ka sa ikhlasi.
Sannan waye a shi wakilan Allah ne da zai gano mai ikhlasi da wanda bai da ikhlasi? Ya Allah, wannan ku bari mun je lahira ma gano mai idan Allah, mu gano wanda bai idan Allah. Waye dora ma wannan aikin?
Sosai. Kuma da zaka tambaye su malam, zaka sun ce ai amfani da zahiri.
Wallahi zahiri, kaga sai mu zo mu yi tsari. Mu zo mu yi tsari, musamman gashi nan waɗanda ba su yi imani da Allah ba sun yi tsari sun ci nasara.
Kwarai da gaske.
Eh, sai mu ana taimuna kuwa ikhlasi ikhlasi ba inda muka tafi malam. Eh, mu zo mu tsara, lokacin da muka yi tsari sannan a ce a yi ikhlasi. Ba a ƙi yin tsari ba wai a zo a fara ce mutane ikhlasi. Mutumin da kaga bayi da tsari yana cewa ikhlasi, ka tabbata akwai wasu masalihu nashi da yake so ya haƙƙaƙa, wa illa tsari baya kawar da ikhlasi.
A babu.
Bal ma tsari yana taimakawa gurin yin Ikhlasi ne.
ikhlasi. Sosai kuwa.
Malaman nan suka kau da waƙe, suka ƙirƙira mana wani abu shine kyautata ma magabata zato.
Shi kenan.
Wa zakaru laha mahamil, sai suka zo wannan aikin da suka yi na tashi akan turba.
Ta.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a yi, su ce ba za mu yi ba. Manzon Allah ya ce ku binin, su ce ba za a bi ba. Manzon Allah ya ce kar a yi, su ce sai an yi. Suka zo suka nema ma waɗannan fuskoki, suka yi musu tawiloli waɗanda suna ganin da asasin wannan mafarkin da suka rayu shikenan sun warware matsala. Wa zahabu, matuƙar ba su nema ma kansu wata ƙa'ida da za ta warware musu wannan matsalar da suke ciki ba ta rashin kallon waƙi'u, bayan da za a yi su iya nema ma kansu mafitar da za su iya gamsu, sai suka ƙirƙiri wani abu shine mahafuzun. Kaga ba zai yi su ce ma'asumai ba ne. Idan aka zo aka ce mahafuzai ne, an kiyaye su.
To ba za a ce musu su sahabbai ma'asumai To.
Ba a ce ma'asumai ba ne, amma mahafuzuna ne, an kiyaye su, ba za su yi abin da yake bata ba ne, ba za su yi abin da yake fasikanci ba ne. Me yasa kuka yi haka? Saboda su kiyaye mu al'umman musulmi aƙidarsu. Wannan yake ta bayyana cewa wannan kafin da suke faɗi tilka ummatin, wannan yana nuna ba tilka ummatin ba ne.
Qad khalat.
Wa illa me matsala? Su faɗi mana. Amma me yasa suke yi? Ya ce saunan la'aqaidil musulmi ne, saboda a aƙidun da musulmi suke rayuwa, a ina suka karɓe su?
Wajen su.
A da waɗancan magabatan.
To kaga in aka ce Ƙwarai kuwa.
Kaga ba tilka ummatin ba ne. Ba tilka ummatin ba ne. Me yasa kuka yi haka? Wai saboda kar aƙidun musulmi su tashi daga zaigu da ɓacewa. Amma a kowane sahabi kuka yi? Ya ce fi haƙƙa kibarin sahaba, a haƙƙin manya-manyan sahabbai. Siya ma menene? Musamman ma muhajiru na daga cikinsu da ansaru, har da waɗanda aka yi mabushara da samun aljanna gobe kiyama. Wannan malamin shi yasa duk mutumin da yake so ya binciken tarihi, kamar yadda muke faɗi, yana da buƙatar ƙwaƙwalwar shi ta yi aiki. Wannan malamin a kai tsaye bai ci ma manyan sahabbai sun faɗa wannan matsalar ba, amma in ka karanta abin da yake bayan labule, za ka fahimci cewa manyan sahabbai muhajiru da ansar, har da waɗanda aka yi mabishara da aljanna, sun faɗa wannan matsalar. Wa illa da ba su faɗa a wannan matsalar ba, ba sa da buƙatar a zo a yi musu wannan tawilolin. Malam.
Ba su buƙata gaskiya.
Ba sa buƙatar wannan tawilin.
Ba sa yi.
Amma me yasa muke so a yi musu wannan tawilin? Saboda waɗannan manya ɗin, matuƙar za mu kalli waƙi'u da abin da yake a doron ƙasa, zai zama cewa al'ummar musulmi abin da muke so mu ɗora su su aƙidantu da shi akan wannan manyan, ba za su taɓa aƙidantuwa da shi ba. Saboda haka akwai buƙatar mu zo mu yi ma ayyukan magabatan kwaskwari ma, saboda mu iya ɗaura al'umma akan abin da muke so su aƙidantu da shi akan wannan manya ɗin.
Watan su kansu malaman waɗanda suka faɗin wannan magana, malam, sun gane cewa in fa ba su yi ma wannan kwaskwarima ba, to tafiyar ba za ta yi nisa ba.
Lala, ba za ta yi nisa ba. Kuma duk faɗansu da duk kafin da shinin ɗin da suka ɗora muna, wannan shine mu mun ce ba mu yarda mu yi wannan tafiyar ba.
Kuma wallahi Malam Yusuf, wannan tsakanin garka biyu, ɗan shi'ar da bai yarda yi wannan tafiyar ba,
Gaskiya.
ba wani dalili da a wannan zamanin wani zai ce ka kau da kanka daga abin da yake a doron ƙasa ya gina ka akan mafarki. Me yasa za ka yi kallon abin da magabata suka yi, ka ce sai ka yi daidai? Wai a nan mutumin da kuke rayuwa, abokinka, ɗan uwanka, wai ya zo ya gina ka akan mafarki, Malam Yusuf?
A ba zai yi ba.
Wannan wani irin shi'anci ne? Me amfanin shi'ancin to?
Babu.
Bai da wani amfani.
Babu, gaskiya.
In dai a ne na yanzu za ka yi wala magabatan ma la akalla albarkacin ganin manzon Allah ya kamata kai musu wannan.
A sosai.
Me yasa za ka ƙi mana magabatan yanzu wani kawai ya zo ya kirkira ma wasu abubuwa da in ka kalli hakikani ka san ba su ba ne?
Ba su ba ne.
Wannan wani irin shi'anci ne? Wannan tsakanin menene? Baka guda biyu. In dai a magabata za ka buɗe idanunka, ba abin da zai sa a yanzu a wannan zamanin ka rufe idanka. Babu, babu.
Dole ne ma ai malam yi bayani yadda za a iya fahimci ina ne ina aka fito kuma ina aka hara.
Wannan tsakanin baka guda biyu. Malam Yusuf, wannan malaman suka fahimci cewa lallai matuƙar suka bar al'umma suka kalli waƙi'u, waɗannan aƙidun da suke so su ɗora su su ce wane bawan Allah ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, al'umma ba za su taɓa karɓa ba. Ya za a yi? Bari mu zo ayyukan da ba daidai ba mu mai da su daidai, bata mu mai da ita shari'a, fasikanci mu mai da shi imani. Wani malamin ya ce wala Allah za ku ce amma iyalan gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam an zalunce su ko ba a zalunce su ba?
Gaskiya.
Ku haska mana ibarar shiga shi nan da bula rubutu. Ya ce wa amma ma jara ba'dahum min az-zulmi ala ahli baitin nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa min az-zuhuri bihaythu la majala lil ikhfa wa min ash-shana'a bihaythu la ishtibaha ala al-ara idh takadu tashhadu bihi al-jamad wa yabki lahu man fil ardi was sama.
Subhanallah.
Yake cewa amma abin da aka yi ma Ahlul Baiti alaihi salam bayan waɗannan magabatan na zalunci, ya ce wani abu ne da a bayyane yake ba zai yi ya ɓoyu ba. Wani abu ne da munin shi ya yi yawa ta yadda ba wani mai girmama hankalin shi da zai yi kuskure a gurin yin hukunci. Ya ce me yasa? Ya ce saboda wani abu ne da ya kai abubuwan da ba sa da rayuwa daskararru su ba da shaida a kai, wanda yake a sama da ƙasa ya yi kuka a kan shi.
Lallai abu ba zai rufu ba.
Wani abu ne da ba wani wanda zai iya rufe shi.
Kwarai kuwa.
Amma me ya dame ku? La aƙalla bayan waɗannan manyan kada mu bari a je bayan labule. Amma ta yaya za ku hana? Bayan ya tsine ma duk wanda ya yarda da zaluncin da aka yi ma Ahlul Baiti alaihi wassalam. Yanzu zai kawo wani iskali. Ya ce to idan haka ne, ban san ko za mu je hutu ba ne.
Na'am.
To.
Lallai akwai, na'am.
Idan ya zama cewa haka ne, ba ma so kai da kanka yanzu marubucin wannan littafin ka tsine ma wanda ya zalunci Ahlul Baiti da wanda ya yarda. Matsala za ta zo a nan. To amma akwai malaman da sun zo sun hana a tsine ma waɗanda suka yi aikin. Ku haska mana ibarar shiga shi nan da
Insha Allah. To kamun a haska malam, ko za mu je mu dawo?
To insha Allah malam.
Insha Allah, afwan. To barkanmu, sannan ku da ƙoƙari malam, insha Allah za mu je hutu mu dawo insha Allah.
Malam, barka ka dai, malam, Insha Allah.
To yan uwa, kada ku manta kuna tare da tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri wanda yake zo muku mai taken Muleka Mu Gani. Insha Allah za mu je hutu mu dawo. Idan muka dawo za mu dora, za mu miƙa ku zuwa ga malam domin ci gaba da abin da yake faɗi. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu, ku biyo mu.
Mi masa bai'a, Ba shi wila'a, Min yi bara'a, Min yi wila'a, Da Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, Uban kana'a.
Ali. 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 Ali.
Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗarka, Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali. Ali.
Yau maganin Rabu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka, ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne.
Ali.
Duka ta inda za na fara daidai ne.
Ali.
Burina a gane shi ko wane ne.
Ali.
Zan yi riko da 'yan gida ni bako ne.
Ali.
Gidan Muhammadu gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamuda, assalamu alaika.
Ali.
Na gaishe ka, na kuma na gaishe ka.
Ali.
Duk rahamar Ubangiji kai ne taska.
Ali.
Kai Allah ya gwama sunansa da naka.
Ali.
Allah ya yi daɗin salati a gare ka manzali.
To yan uwa, barkamu da dawowa daga ƙaramin hutu da muka ji. Insha Allah yanzu za mu miƙa ku zuwa ga malam. Kada ku manta kuna tare da tashar Alwilaya TV Hausa a cikin wannan shiri da yake zo muku ranar Asabar, kowace Asabar, shirin kai tsaye, shiri mai taken Muleka Mu Gani. Insha Allah mu je zuwa ga malam domin jin abin da zai ci gaba da shi. Algafata malam, bismillah.
To Malam Yusuf, kafin mu tafi hutu muna ƙoƙari ne mu bayyana abin da shi wannan malamin na sunna ya faɗi. Ya yi bayani cewa abin da ake ƙoƙari a yi ma tawili da gyaran da nema mishi mafita wani abu ne da ya auku a tsakanin manya-manyan magabatanmu. Amma abin da ya auku baya na zalunta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne da yake a bayyane, ba zai yi ya boyo ba. Wani abu ne da munin shi ya girmama da ba zai yi a gyara shi ba.
Gyara shi ba, gaskiya ne.
Bal wani abu ne da abubuwan da suke daskare ba su da rayuwa za su ba da shaida akan ya auku, kuma duk wani da yake a sama da ƙasa zai yi mishi kuka. Illa kawai a nan bayan ya yi wannan sai ya tsine ma waɗanda suka yi wannan aikin da waɗanda suka yarda. Bayan ya yi wannan ya san a nan za a kawo mishi iskaliya da gyaran fuska cewa wannan me yasa za ka tsine musu?
Tunda dai ya yi wannan. Ƙwarai kuwa.
Alhali akwai malaman da sun yi zaman dirshan, sun kasa, sun tsare, sun hana menene a yi magana a kansu.
Suna jira. To, kai kuma gashi kayi magana. sannan gashi
Kuma yanzu ba gashi ka tsine musu ka ce a bayyane yake.
Lallai fa akwai aiki.
Ya ce ka san me yasa suke yin haka? Sun kasa sun tsare ne saboda in suka barka ka yi magana akan waɗannan ƙananan, a ina ka yi? Za ka yi sama. Za ka yi sama.
Sosai.
Su kuma ba sa so a yi sama.
To tunda ai ƙananan ba in an dubi yanayin yadda abinda na saman suka aikata, ƙananan kan ba su yi komai ba ne.
Malam, la aƙalla in ba a ce wai ba su yi komai ba. Yanzu lokacin da muka ɗauki aikin da ya me yasa Salafiya Wahabiya suka dage sai sun kare Yazid da ɗan Muawiya? Saboda za a fara bahasi ya kai Yazid ya kai kan kujerar mulki.
Kwarai kuwa.
A ina aka yi? Za a zo kan Muawiya.
Sosai kuwa.
So saboda sun san cewa matuƙar aikin Yazidu wani aiki ne da ba zai ya ɓoye ba. Amma me matsala? Aka bari aka yi magana akan shi ha sama. Ku haska muna ibara shi, gashi nan da bulan rubutu, ya ce fa an qila fa min ulama'il madhhab man lam yujawwiz al-la'na ala Yazid ma'a ilmihim bi annahu yastahiqqu. Da jan rubutu ya ce qulna tahamiyan an yurtaqa ila al-a'la fal a'la. Ya ce za ka yi mai iskali, malaman sunna akwai waɗanda sun kasa sun tsare sun hana a tsine mai Yazidu tare da sun san cewa Yazidu tsinannen Allah ne, ya cancanta a tsine mishi. Me yasa suka yi haka? Ya ce ka sani me yasa? Ya ce saboda in suka bari kuka tsine mai Yazidu, wallahi za ku fara yi sama, saboda za ku fara tambaya ya aka Yazidu ya hau kujerar mulki.
Dole kuma a tambaya.
To shi wane aka ya dora shi? Su wane suka kama mishi? A'a, su wane aka suka kama mishi? Ai sun yi kaza. To su wane ya aka suka yi kaza? Wane yasa suka yi kaza? Wallahi maulana haka za ku yi ta tafiya. Saboda haka akwai buƙatar daga Yazidu an san cewa ya cancanta a tsine mishi, amma ta kama muku birki daga nan. Saboda menene? Kar ku yi sama.
Ku yi sama, na'am.
Saboda kar a yi sama.
Don haka ne ai ba za a faɗi gaskiya ba malam.
La la la, ai ba sa so a faɗi gaskiya malam. Ba sa so ɗan adam ya rayu ya kalli menene ya auku a doron ƙasa.
Gaskiya.
Suna so ya rayu a duniyar mafarki.
Subhanallah.
Wannan kuma kar ku daɗa kar ku ƙara masu kallon mu, wallahi tallahi mu shine laifin mu.
A shi ne malam.
Mu ba mu yarda mu yi wannan rayuwar ba. Mu ba kuma rayuwa dan kawai wai a nan duniya ba, lala, addinin mu ne aka ɗora mu akan mafarki.
Gaskiya.
Mu ba mu yarda ba. Wannan kuma mu mun sani. Shi yasa wani lokaci akwai buƙatar ko saboda sauke takalifi. Ba wai saboda wani ya ce ya yarda dole haka bane, la la la, saboda in an je lahira la aƙalla Allah zai ce su wane sun gaya ma, me yasa baka yarda ba? La aƙalla ba dole ka yarda ba, amma ka je ka bincika me yasa ka ci gaba da rayuwa akan mafarki.
Gaskiya.
Me yasa ka gina addinin ka akan mafarki?
Insha Allahu ka kyautata. Wallahi mu shi yasa mafi yawa in ka ji a wannan kadiya, a wannan matsala din aqida da imani da addini, ka ji ana ta kawo wasu abubuwa na akhlaqu, malam, wallahi ana so a cuci al'umma manzon Allah ne. Addinin nan baya da buƙatar ku mai wannan. Wani abu ne da a bayyane yake, a bayyane yake. Ku bari al'umma su yi bincike, kar da ku hana su, ku bar su su yi tambayoyi, ku bar su su numfasa.
Sosai.
Ku bar su su numfasa.
Wannan ai shine addini.
Ba kawai ku zo ku yi ta ce musu kyautata zato, wa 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 ba a yi ta jawo hadisai da ayoyin da ba su da wani alaka da abin da mutum yake zai gina rayuwar shi ce, ko aljanna dawwamamma ko wuta dawwamamma. Me yasa za ku bar shi ya gina rayuwar shi akan asasin menene? Ina tsammani. Kyautata zato. Ku bar shi ido a buɗe.
Sosai kuwa.
Ya sai ma kanshi aljanna idan shi a buɗe, ko ya sai ma kanshi menene?
Wuta.
Wuta ido a buɗe.
Sosai.
Ya yanki lasisin shi da kanshi. Wannan wani malamin suna ne ya faɗi wannan magana ɗin. Ko haska mana sunan littafin shi, Sharhul Maqasid fi Ilmi Kalam, Sa'aduddin Mas'udi Ibn Umar Ibn Abdullah At-Taftazani. Ga miladin shi nan, bugun Darul Ma'arif Annu'maniya ne, shekara ta 1401, wanda ya daidai da 1981. Wurin da aka buga littafin Pakistan ne. Littafin yana da juzi'i biyu, a juzi'i na biyu shafi na 307. Wannan a dunkula, a taƙaice, kuma babu mubalaga. Muna raye wannan gyara wannan kwaskwarimomin da suka yi da ba su dace da waƙi ba, insha Allahu subhanahu wa ta'ala a wannan shiri ɗin za mu tabbatar, za mu kawo menene waƙi ya tabbatar, wace irin mafita, wace irin kwaskwarima malaman nan suka zo suka yi.
Subhanallah.
Wannan a dunkule. Hanya ta huɗu da suka bi shine mutum ya rufe idanun shi daga abin da yake a doron ƙasa, ya gina addinin shi akan asasin mafarki.
Mafarki. To.
Wannan a dunkule, a taƙaice, wala Allah daga wannan zan iya cewa mun kammala shimfiɗa wacce muka ga cewa ya kyautu da dacewa mu yi kafin ya zama cewa mun fara yi ma abubuwan da shi Ibn Taimiyya ya faɗa gyaran fuska.
Na'am. To insha Allah malam, muna godiya da wannan gudunmuwa da kuka ba da. Insha Allah yan uwa da kuma masu kallo sai su duba su yi gani kuma su yi amfani da hankalinsu. Malam ya yi bayani, bayani cikakke, mutum ya amfani da hankali, kuma sannan idan ya duba zuwa ga ayoyi sosai sun yi magana, li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Insha Allah malam, za mu je ga magana ta gaba. Dama dai kamar yadda aka sani, za mu koma zuwa asalin shi bahasin namu akan abubuwan da shi Ibn Taimiyya ya gaya akan Sayyida Zahara, to kuma da yanayin abubuwan da za a gaya misali akan shi kan shi Ibn Taimiyya akan abin da ya gaya akan Sayyida Zahara salamullahi alaiha, insha Allah.
To Malam Yusuf, abubuwan da dama mun kasa abubuwan da ya faɗi zuwa gida biyu. Abubuwa na farko za mu iya cewa zagi ne da cin mutunci da tauye karama a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha. Wannan baya da buƙatar mu zo mu rinka magana a kansu cewa haka ne ko ba haka ba ne. A ɗabi'ar wannan bahasin da za mu yi nan gaba zai bayyana cewa abin da ya faɗi yana da ƙamshin gaskiya ko Baya da.
kuma baya da.
Wannan musamman ma al'ummar mu, al'ummar musulmi muke magana da su, so sun san wace ce as-Siddiqatul Kubra salamullahi
alaiha sosai.
Amma abubuwan da ya faɗi da suke da alaka da shi ita as-Siddiqatul Kubra ɗin, za mu zo mu yi bahasi a kansu, wato abubuwa na biyu waɗanda ba mu kira su da sunan zagi ba, ko kuma mu ce ba zagi ba ne, ba tauye karama da darajar as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ba ne. Lala, wasu abubuwa ne na tarihi da yake ƙoƙari ya ƙaryata. In sah ta'abir, yana ƙoƙari ne ya hau hanya ta huɗu da muka faɗi, ya kau da kanshi daga abin da yake a waƙi'u da doron ƙasa, ya gina al'umma da masu karanta littafin shi akan asasin mafarki. Amma abu na farko da ya faɗa, ko haska mana ibarar shi, gashi nan da jan rubutu, ya ce: ahduha annama zakara min iddi'a'i Fatima fadaka fa inna hadha yunaqidu kaunahu mirathan laha.
فإن كان طلبها بطريق الإرث امتنع أن يكون بطريق الهبة، وإن كان بطريق الهبة امتنع أن يكون بطريق الإرث. Ibn Taymiyya yake cewa daga cikin abin da Allama Hilli ya faɗi na cewa As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta yi da'awar cewa Fadak ta ce. Ya ce a nan magana Allama Hilli ta yi karo da juna. Farkon maganar shi yana nuna cewa gado ne. Maganar shi ta biyu yana nuna cewa kyauta ce.
Kyauta ce, na'am.
A ce dole ka ɗauki ɗayan biyu. Idan ya zama cewa gado ne, so wannan bayan da za a yi a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta zo ta nemi a bata ya Fadak a matsayin abin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bata kyauta.
to ba
Idan kuma kyauta aka bata, so ba maganar ta zo ta yi maganar gado. Ɗayan biyu, ko dai ya zama kyauta aka bata, shikenan ta ce a bani abin da Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya bani kyauta.
Kyauta.
Ko kuma ya zama la gado ne, saboda haka za ta ce a bata gadon babanta.
Na'am.
Wannan ibara ɗin da shi Ibn Taimiyya ya faɗi, ban san wala Allah Ibn Taimiyya za mu iya cewa ko dai ya yi tajahuli. Maimakon ya tsaya ya wadatu da menene yake so ya fitar daga zantukan Allama Hilli ba, ya koma ya girmama abin da yake a doron ƙasa na karatu. Wanda da ya girmama abin da yake a doron ƙasa na karatu, wala Allah da baya da buƙatar ya yi wannan gyaran fuska din. Malam Yusuf, kafin mu tafi menene yake a doron ƙasa na karatu?
Na'am.
Akwai malaman da suka ce magana Allama Hilli babu karo, wani abu ne da zai iya aukuwa akan asasin tasalsul. Ya zama farko a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta ce a babanta ya ba ta fada kyauta ne. Sai ta kawo shaidu. A lokacin da ta kawo shaidu ya zama ba a karɓi shaidun ba, sai ta ce la mushkila. Yanzu mu zo mu kaddara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai bani kyauta ba. La akalla dai kun san wannan menene, gadon babana ne. Saboda haka a bani gadon babana. In ya zama haka ne, ba wani maganar cewa in an neme shi da sunan gado so mustahi ba zai yi a neme shi da sunan Ba.
kyauta ba.
Lala babu karo a tsakani. Farko a bani babana ya bani wannan. Aka ce lalala bai bayar ba.
Ki kawo shaidu.
Kawo shaidu. Ba ta iya kawo shaidun da za ta gamsar ba. Ta ce la mushkila. Yanzu mu zo mu kaddara babana bai bani ba. La akalla wannan gadon babana ne, a bani gadon babana. Wannan me mushkila a cikin shi? Illa kawai Malam Yusuf, ita kanta wannan kira'a din, ni ba na cewa waɗannan malaman ba su ba daidai ba ne. Lala ni ban yi imani da ita ba. Me dalili na? Shine a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ba fa abu ɗaya ta nema a bata ba. A Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi abu uku ne. Ta nemi a bata gadon babanta. Ta nemi a bata Fadak a matsayin an bata kyauta. Ta nemi a bata khumusi. Yanzu yaushe ishkalin Ibn Taymiyya zai zo idan ya zama a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi a bata gadon babanta kuma ta zo ta nemi A bata kyauta.
a bata kyauta. Da babanta ya bata.
Kalla. A Siddiqatul Kubra abu uku ta nema. Na farko gadon babanta. Na biyu a bata Fadak saboda babanta ya bata kyauta. Na uku a bata khumusi.
To
Saboda haka ba su da wani alaƙa, balantana ka zo ka ce muna wai in an nemi wannan ba zai yi a nemi wannan ba. Wa ya gaya ma ana magana abu ɗaya ne? Gado daban, Fadak daban, khumusi daban. Abu uku ta nema.
To kaga ba shi bukatan cewa
Gado a bani a matsayin yanzu ina neman gado na. Fadak a bani a matsayin an bani kyauta. Ƙari akan wannan shine a bani khumusi.
Sosai.
Wannan kuma khumusi wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala Ya ba su.
ya ba su.
Amma me dalili na? Wannan maganar, malam, ba ta da buƙatar mu je nesa. Shine mu zo mu koma kamar yadda Malam Bahaushe ya ce babban littafi. Mu zo mu koma masahihul Bukhari. Mu ga Bukhari da ya nakalto cewa Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi a ba ta gado, ya faɗi ibarar shi, ya nakalto maganar, sannan mu tsaya mu yi lissafi da tunani akan maganar. Ku haska mana wannan hadisi, hadisin mai namba 3998, gashi nan da bula rubutu. Ya ce an Aisha anna Fatima alaiha salam bintan Nabi.
Masu haska ku za su haska insha Allah.
Haska muna. An Aisha anna Fatima alaiha salam bintan Nabi sallallahu alaihi wasallam arsalat ila Abi Bakrin. In zai yi ku taimaka ku haska mana, saboda abin da nake so in karɓi natija din ya zama cewa masu kallon mu suna biye da ni.
Kwarai ko, yana da muhimmanci sosai.
Ban san wala Allah masu haskawar ko suna ji na ba. An Aisha anna Fatima alaiha salam bintan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam arsalat ila Abi Bakrin tas'aluhu mirathaha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimma afa'a Allahu alaihi bil Madina wa Fadak وما بقي من خمس خيبر. فقال أبو بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورث ما تركناه صدقة. Malam Yusuf, idan muka zo muka kalli ibara ɗin nan, ya ce daga Aisha, Nana Aisha, cewa Nana Fatima salamullahi alaiha ta aika zuwa ga Khalifa Abubakar tas'aluhu mirathaha, tana neman ya bata gadon babanta, mimma afa Allahu alaihi bil Madina, daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar a Madina, wa Fadak. Masu yin wasalin sai suka ɗauka Fadak ɗin nan sai suka kai ta adafi ne ga mimma a fa'a, sai saboda su kai ta menene a ƙarƙashin gado, alhali za su iya rabawa. Su ce tas'aluhu mirathaha, tana tambayar a bata gadonta, wa Fadak da kuma Fadak, sai ya zama Fadak ci gaba ne na abin da menene as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nema.
Take nema, na'am.
Ba wai ana lissafa menene gadon ba sai aka zo aka fara maganan abin da Allah ya bayar ba, sannan aka zo maganar Fadak wa ma baqiya min khums Khaybar, da abin da ya rage a khumsin Khaybar. La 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 la, as-Siddiqatul Kubra tana so a bata abubuwa guda uku: a bata gadon babanta, a bata Fadak, sannan a bata menene khumsi. In ya zama haka ne, zai zama cewa iskali da gyaran fuskan da Ibn Taymiyya ya yi bai da kima, bai da daraja.
Bai da.
Saboda a Siddiqatul Kubra abin da ta nema a bata gado daban, Fadak daban, Khumusi daban.
Kwarai kuwa. Kuma abinda ma malamai ke bayani mafi yawanci ai malam, a yanayin ka tsaya ka duba da kyau da magana haka ne, Fadak daban ce.
Fadak daban ce.
Sannan shi ma abin nan khumusi daban ne.
Wannan a ina ya zo? Ku haska mana sunan littafin Aljami'u As-Sahihu Al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah Al-Bukhari, wafatinsa shekara ta 256, bugun Daro Ibn Kasir ne ya mama Beirut shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, bugu na uku ta hakikin Dr. Mustapha ne, juzi'i na 4, shafi na 1549.
Na'am.
Malam Yusuf, wala Allah wani ya ce wannan kira'ar da kai tana da buƙatar dalili.
Musamman ma wala Allah za a iya cewa a yanda aka yi wasali ko kuma da yadda aka tsara ibara ɗin, ana ƙoƙarin a nuna as-siddiqatul kubra salamullahi alaiha tana neman abu ɗaya ne. In ya zama cewa tana neman abu ɗaya, wannan zai sa hadisin da aka faɗi la Nura su ba ma gadarwa, sai ya zama cewa yanzu a muhalli yake. Amma matuƙar aka karɓi kira'ar da muka yi, zai zama cewa lalle ba a muhalli yake ba.
Ba muhalli yake ba.
Saboda haka bahasi zai zo da gaske ne shi kanshi Khalifa Abubakar din ya kafa hujja da shi ko kuma lala daga baya ne, kamar yadda wani malamin sunna ya faɗi, aka zo aka ƙirƙira aka kafa mishi hujja.
ko bai kafa
Masu kallon mu su yi haƙuri, kamar yadda na faɗi, ni ba na so in shiga bahasin baba da inna. Kawai ina so in bayyana me haƙiƙa ne. Idan muka zo muka tsananta bincike, Malam Yusuf, za mu tarar da cewa akwai malaman da sun yi iltifati, sun yi la'akari da cewa lallai in muka tattara abin da yake a turan ƙasa na wannan matsala ɗin, za mu tarar da cewa a Siddiƙatul Kubra salamullahi alaiha ba wai tana neman abu ɗaya ba ne, ta yadda daga baki ɗaya za mu sashi a ƙarƙashin gado ba.
Gaskiya. Shi kanshi malam, ina ga kamar malamin da ya magana na sunna ɗin, malam da kuka ce wannan zai iya lallai ƙirƙira ne aka dangana, ya fahimci shi jawabin da aka ba da ba zai dace da wannan abun ba.
ba zai dace da wannan ba. Matukar muka yarda a Siddiqatul Kubra ta nemi abubuwa guda uku.
Ƙwarai kuwa.
Ta nemi a bata gado, a bata Fadak, a bata kumusi.
Kumusi.
Mu zo mu ce manzan Allah ya ce wai ba a gado, wannan bai warware matsala ba.
Bai warware ba.
Wannan kuma a bisa ɗabi'a dole a Siddiqatul Kubra ta yi fushi.
Sosai.
Saboda wannan zai bayyana a fili cewa ita ga abubuwan da take magana, amma ana ƙoƙarin a kau da ita daga asasin abin da take yin magana.
Sosai kuwa.
Wannan malamin sunna ya ga gara mu ce Khalifa Abubakar kila fahimtar shi ce yasa ya hana, amma ba wai da dalilin hadisin la nurasu ba, saboda hadisin la nurasu zai warware mana matsalar menene gado.
Ƙwarai kuwa.
Amma kumusi, aya alqur'ani ta ce a ba ahlul baiti kumusi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan sai mu ce kuma manzon Allah ya zo ya goge ayar alqur'ani ya ce kar a ba su.
To, babu.
Allah kawai kamar yadda na faɗi daidai abin da za mu iya faɗi a wannan gurin ba tare da mun shiga faɗin baba da mama ba, sha Allah subhanahu wa ta'ala za mu faɗi. Amma daga cikin malaman sunan da suka yi ishara da wannan hakikar, ku haska mana wannan ibara ɗin ta wannan malami. Ya ce: wa'alam annan nasa yuzannuna anna niza'a Fatima Aba Bakrin kana fi amrayn fil mirath wan nahala. وقد وجدت في الحديث أنها نازعت في أمر ثالث ومنعها أبو بكر إياه أيضا وهو سهم ذوي القربى. Wannan malamin sunna yake mutane suna tsammani, kaga yanzu shi a lokacin shi mutane me suke tsammani? Abu biyu.
Abu biyu, to.
Wala maulana, mu a zamanin mu abu nawa suke tsammani? Wala maulana, abu ɗaya.
Ƙwarai kuwa, kaga abin ma ya koma baya ne.
Wannan yayi baya mana.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce mutane suna tsammani, kaga bai ce malamai ba, cewa a Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha ta nemi Khalifa Abubakar ya bata abubuwa guda biyu ne, ya bata gado, ya bata Fadak. Ya ce wa qad wajadtu fil hadis, ya ce amma ni abin kwakwafina na hadisi na tarar da cewa lalala ba abu biyu ta nema ba. Akwai abu na uku da ta nema wanda shi Khalifa Abubakar din bai bata.
Bai bata ba.
Menene? Ya ce wa huwa sahamu zawil qurba. Shine khumusi.
Ka gani?
Shine khumusi.
Wanda shi ya tabbatar da cewa lallai wannan har bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam aya alqur'ani ce ga ta nan, kuma ba wai hadisi ba ne balantana a ce dole ya bayani.
Saboda haka matsalar hadisin lanuras ba ta warware matsala.
Ba ta warwarewa.
Ba ta warwarewa.
Sosai kuwa.
Shi yasa akwai wani mawaki yake cewa ina son Ali alaihi salam. Ya ce amma tare da haka ina girmama Khalifa Abubakar da Khalifa Umar. Ya ce na sani a Siddiqatul Kubra ta nemi su bata abu uku. Su bata gado, su bata Fadak, su bata kumusi.
Kumusi, na'am.
Ya ce ba su bayar ba, Amma me yasa ba su bayar ba? Wannan muka je gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ina kyautata zato za su samu uzuri a gurin Allah. Wannan mawaƙin yana so ya ce abu nawa ne a Siddiqatul Kubra ta nema?
Abu uku. Ƙwarai kuwa. Kaga a yanayin shi kan shi ma mawaƙi ne malam, to ina ga malamai da za a ce malamai ne.
Saboda haka 'yan uwa masu kallon mu, kamar yadda na faɗi, wallahi mu ba wakilan Allah ba ne. Me zai auku a lahira, wannan mu yi haƙuri, mun je lahira ya auku. Menene waƙi'u, menene a doron ƙasa, me dalili da hujja ke hukuntawa? Amma ka ce wani bawan Allah ne, wani ba bawan Allah ba ne, wannan idan kana da wani dalili a hannunka, wannan la mushkila.
Mu yunkurin mu da
Baka da shi, wannan mun je lahira za ta bayyana. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, ni bahasi na ba bahasi ne na wuta da aljanna ba.
Amma lalle dai Ba. Na'am.
La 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 la, ni ba na da wani alaka da wannan. Ni ba wakilan Allah ba ne. Allah bai wakilta ni in gaya mai dan aljanna ba, in gaya mai bawan Allah, in gaya mishi wanda ba bawan Allah ba. Allah balantana a zo a wannan zamanin in gaya mai wa yake mai aiki dan shi, wa yake ba dan shi ba. Wannan aikin shi ne, ba nawa ba ne. Ya san mai aiki dan shi, ya san bawan Allah, ya san dan wuta, ya san dan aljanna. Wannan kawai mu muke da matsalar rashin sani. Wannan muka zo gobe kiyama zai bayyana mana. Amma yanzu mu a duniya, a ma'aunai da aka ba mu na ilimi, ƙa'ida tana hukunta cewa in ma za a rufe wannan bahasi din, a rufe. Amma in uwa masu kallon mu, as-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, da'awa nake yi, masu kallon mu su tsaya su yi tunani. Ba fa ta zo ta nemi a bata abubuwa guda ɗaya ba ne, wanda abu ɗayan shine babba, daga ciki akwai Fadak, daga ciki akwai khumusi na Khaibar, wa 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 ila akhir al-qa'ima. La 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 la, as-Siddiqatul Kubra ta nemi a bata abubuwa guda uku ne. Kowanne mai cin gashin kanshi ne. A bata gado, a bata Fadak, a bata khumus.
Khumusi.
Wannan kuma in muka yi la'akari da dalilai na tarihi, wannan la aƙalla masu kallo ra'ayina ne, za su iya bar min barina da kayana, amma su je su yi lissafi da tunani kafin su yi inkari ko su karɓa, su je su tattara abubuwan da aka rubuta, su gani cewa wannan abin da malamai, wannan kuma kamar yadda ya ce ra'ayina, ba kuma yana nufin ni na kirkire shi ba, la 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 la, akwai malaman da sun yi ishara da nuni a kai cewa lalle a Siddiqatul Kubra ba ta nemi abu ɗaya ba ne, balantana a ce la nurasu, matsala ta warware.
Ta warware, na'am.
La la la, akwai gado. Ba aƙalla in mun kaddara Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi, kamar yadda Malam Fakharur Razi yake cewa, shi ma mu ce manzon Allah ya ce ba a gado, ya gaya masa habai, ya ƙi gaya ma Siddiqatul Kubra, ba wani mai hankali da ya san Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zai karɓi wannan.
da zai iya ɗauka.
Saboda manzon Allah ya bar magana a gurin da ake buƙatar ta, ya kai ta menene gurin da babu buƙatar ta.
Gaskiya. Kuma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Wannan ya kamata Alkhatam ya gaya ma Siddiqatul Kubra ne, ya ce mata, ki sani abin da na bari sadaka ne, saboda haka kada ki kuskura bayan bana nan ki magana.
Sosai kuwa.
Wannan sannan in zai zo ya gaya masa habai, sannan ya zo ya gaya masa.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce shi ma muƙaddara wace wannan matuƙar Allahumma illa sai in za mu ce manzan Allah ya samar da rigimar ya tafiyar shi. Ya ce kuma ba wani mumini mai hankali da zai ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi haka.
A sosai. Kuma ba yadda za a ce an gaya masa da Zahara a ce kuma bata ba Sosai kuwa.
La la la, bayan da za a yi, bayan da za a yi, bayan da za a yi.
Insha Allah, gashi ana ta mana isharar lokaci.
Wani malamin suna ne ya faɗi.
Na'am.
Ko haska mana sunan littafin Ibn Abil Hadid, Abdulhamid Ibn Hibatullah, sharhin Nahjul Balaga. Wannan muna karanta sharhin shi ne, ba wai muna karanta asalin hutuba din ba ne. La la la, a sharhin da yayi, juz'i na 16, shafi na 230. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, masu kallon mu sai haƙuri, zama na gaba.
To, malam, insha To, muna godiya malam, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya kawo ku wani zama na gaba. Fatan insha Allah a samu dama.
Allahumma
To yan uwa, kada ku manta kuna tare da tasha Alwilaya TV Hausa mai nishaɗantarwa, mai faɗakarwa, wanda wannan shirin mun zo a to wannan shirin insha Allah mun zo ƙarshen shi, amma dai ba ƙarshe gaba ɗaya ba. Za mu je mu dawo mu ba ku fage naku ne wanda za ku ci gaba da kiran waya domin ba da gudunmawa da kuma tura saƙonni, za mu karanta insha Allah. Don haka da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu, ku biyo mu.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke bamu komai, abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare a ayyukanmu, mu jujjure komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilimi.